En 1979, a lokacin nan ne to aka yi ita révolution ta Iran. Da aka yi révolution kinan ta Iran, a lokacin nan da shi wanga Ayatollah Khomeini, Ruhullahi Khomeini, ya zo ya tsara révolution kin tun iya France, iya turo wasiƙai ne, wannan wasiƙu hakan ga daga can, lettre ne, lettre yake ta turowa matasa, matasa 'yan shekara 16, 17, 18, su ya tsara, ba tsakin kai ba na cikin siyasa wanda guba ta siyasa ta mamaye zuciyarsu. Yara ya tasa, matasa suka tashi. Andus shi wancan sha bai sani ba, ashe ina révolution ta bunƙasa, kawai jiri ne ake, lokaci ne ake jiri, shi mulkin shi ya zo ƙarshe. Kamar yadda da aka tashi révolution a Niger na 26 juillet, a lokacin wannan mulki na tarayya ya addabi mutane, mutane sun cika da su. Shikenan aka zo aka yi kudeta. Da aka yi kudeta suka yi ta kira a zo a kama, a zo a kama, a kama, kowa ya shiru. To shi yasa kullum ake cewa ka tabbata adalci ga 'yan ƙasa, ka yi abin da 'yan ƙasar ka za su so ka. In kana tare da 'yan ƙasa to shikenan. In kana jin shawara ta 'yan ƙasa bayan Allah ƙasa ƙasa, ba wai sama sama ba, waɗanda suke da kuɗi, waɗanda suke da mulki, waɗanda suke a'a. Wannan lokacin da révolution matasa abin ya shiga a kansu, to fa lokacin da matasa suka tashi fa ba abin da zai tsayar da mulkin mutum. Don haka kenan mu fahimci wannan. To shi yasa a lokacin da aka yi wannan révolution ta 26 juillet, 'yan tarayya suka huto bayan ana wannan 24 kin suka yi déclaration waye waye kaza kaza kaza, gashi nan ana yunkurin juyin mulki, sai da tabbata juyin mulki ne, kowa ya ƙyale su, saboda mutane dama sun gaji da su, sun kama mutane sun azabtar da su, sun kai prison, sun kai wane ne, babu liberté d'expression, babu kaza, babu kaza, babu ingantacciyar rayuwa, babu kaza, sun sai da ƙasa ga tura mulkin mallaka, sun ka rundunoni sun ajiye, ƙasar mu kawai ta koma su manda de l'ONU kawai. Haka muke a zamane, ana nan daram. Shikenan al'amarin 26 ya faru, mutane suka ce ina, aka huto da fifi aka kama masa CNSP. To kun gani wancan rashin adalcin su da zaluncin su ya tafi da su. To kenan kuma kowace gwamnati in tana so ta zamana dole sai ta tabbatar da adalci, abin da 'yan ƙasar suke so ta yi to za a tahi. Shawarar da 'yan ƙasa suke kawawa waɗanda su ba kowa ba ne a ji. Kala a ce sai 'yan boko aƙida, sai da kutar wane, sai professor wane ya faɗa za a ji. A'a, 'yan ƙasa waɗanda suke 'yan ƙauye mu saboda su muke yi, ba dan saboda waɗannan 'yan boko aƙida ba muke yi, waɗanda su da yawa aƙida ce gare su ta turawa, babu ruwansu. A yanzu haka diya daga 'yan boko ba su ki ba a yau wani abu ya faru a Nijar, ba su ki ba. Da yawa muna bibiyar kafafe, muna ganin da suke fashin baki, muna ganin da suke raisonnement kinsu na soi-disant intellectuel, ils sont des intellectuels en partant de ceci, en partant de cela. To Allah ya sa mu dace. To kun gani, mu yaƙi 'yan boko, mu yaƙi wanda suke gurɓatattu daga cikin waɗanda suke da suna addini kowane fanni, da mu yaƙi waɗanda suke gurɓatattu daga cikin waɗanda su ma kuma hallo ba su gane ba a tahiyar da ake yi. To kenan kun gani yaƙi ne mai wahala wanda muke yin wannan. Yaƙi ne wanda irin wanda muke a nan ya fi kowane yaƙin da ake wahala na bindiga ko na waye, saboda in kai baka samu ba 'yan ƙasar ka kwatantar da su ga mahimmancin abin, bindiga ta yi maganin shi. Ko wannan ta'addanci da ake da terrorism, na ce muku bindiga batta maganin shi, sai mun shigo da irin tsare-tsare da irin hanya da fanni na siyasa da strategy. A lokacin nan za mu kawo ƙarshen wannan abin a cikin ruwan sanyi da ilimi da dabara da basira. Amma in dai bindiga ce, duka za mu kashe kanmu, ƙarshen ta duka sai mun ƙare. Kuna ganewa? To wannan sai kana bibiyar irin waɗannan operation kin da su turawa suke yi zaka gane, ba kowa zai gane wannan ba. In ka shigo ta ga addini ka gyara, wani zai ce aqida ka batta da kyau, kafiri ne kai, wani zai zage ka, wani zai ka saba ma aqida shi. In ka shigo cikin ta intellectuals ce a kai wannan kawai baka gane komai ba, baka da ilimi, baka sani ba, ai in aka yi kaza an fartan da sai to kun gani, in ka biyo ta kenan yaƙin da muke ala basiratin muke yin shi. Kowane fanni mun san irin kwakwalwarsu, irin abin da yake kwakwalwarsu. Shine nake ce muku sai une guerre cognitive, yaƙi ne na ilimi, yaƙi ne na ilimi kowane fanni. Kuma in baka da ilimin fannin ya zaka ka gane? In baka da ilimi na fanni na boko ya zaka ka gane? Da yan boko ya zaka yi da su? In baka da ilimi na addini ya zaka yi da malamai suka hau mambari? Baka da aya, baka da hadisi, ya zaka yi da su? To amma in kana da ilimi na duka fannin, ka gani shikenan, kowanne ka san da sandar da zaka buge shi, ka san irin tahiyar da zaka yi da shi, tunda ka san ina nuha. To Allah ka sa mu dace. To kun ga wannan irin révolution da aka yi ta Iran, ya aka yi abubuwan. Yanzu kun gani yanda shi Ayatollah Khomeini ya tsara abubuwa. Daga Faransa yake turo wasiƙu, kuma matasa ake turo ma. To a lokacin da révolution kin ta bunƙasa, to a lokacin nan ne shi suka zo suka tashi suka kori le Shah d'Iran Mohammed Reza Pahlavi.
Wanda daman shi Muhammad Reza Pahlavi ya taɓa hijira ya tsere, sakamakon a lokacin nan an yi élire kin wani gashi da suna leur premier ministre, wanda yake shine wanda ake cema Mohammed Mossadegh. Mossadegh, to a lokacin kun gani da ya zo Mossadegh, shi mutum ne wanda yake iya da kishin ƙasa, c'est un nationaliste, wanda ya kori duka waɗannan kamfaninnika na British waɗanda su ne suka mamaye mai na Iran. Ya kore su kuma ya kori Amurkawa. To Amurka sai suka zo suka yi monter kin wata opération ta CIA kuma. Duka in suka tashi su yamutsa ƙasashen ku, akwai opération da suke créer. Kamar yadda na ce muku, yanzu duka suna nan a baje a Afirka. To yanzu suka yi wannan créer kin wannan opération ta CIA wadda ta yi juyin mulki a Iran, wanda aka yi juyin mulki, aka ma Mossadegh juyin mulki. Voilà, da aka ma Mohammed Mossadegh juyin mulki kuma aka maido Reza Pahlavi, wanda shi c'est un monarque, baban shi ma monarque ne, wanda baban shi, shi da ya mutu a lokacin da shi ya hau. Kun gani, a wancan lokacin nan su suna tare da Ingila ne, su Iran. Daga baya suka samu matsala da Ingila, suka kawo Amerika. Shi Muhammad Reza Pahlavi ya kawo Amerika. Kuma Amerika su suka zo suka ma Mossadegh juyin mulki, Muhammad Mossadegh. Da aka mishi juyin mulki saboda ya yi nationaliser kin kamfani na mai na Iran. Yanda yanzu mu nan da muka yi nationaliser kin, muke nema duka mu nationaliser kin ressources kin mu duka, les matières premières da gare mu, su uranium, su man mu da sauransu. Amurka da ita da Faranshi ba daɗi ba za su ji. Shi yasa na ce muku wannan yaƙi ba a fara shi ba. Mu ɗarma ɗamarar mu. Yanda na san siyasar nan ta duniya, yanda abubuwa suke tahiya, mutanen nan ba barin mu ba za su yi. Kenan révolution dole sai mu yi cadrer kinta. Yanzu ne za a fara tahiya wata ginin ƙasa na révolution, ina gaya muku. Mu ɗarma ɗamarar mu cap, mu tsaya tsayin daka. Shi yasa kuka ga ban na kwana. Wannan irin yaƙi da muke yahi yaƙin bindiga, gaya muku nake. Billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan jihadi da na sa kaina yahi yaƙin da zaka tahi hilin daga da bindiga ka ɗauka a yi ta kashe-kashe. Saboda in baka gane ina ne matsalar take ba kenan, hal abada ba za ka shawo kanta ba. Wanda suke yaƙar mu a yanzu ƴan uwanmu ne aka sa musu aƙidu, su ne muke kashe junanmu. Su Turawa ba tare da sun buga wani ɗan kartushi guda ba muna kashe kanmu. Lokacin da muka yi rauni gaba ɗaya sai su zo su ida mu. Kuna ganewa? Taw. Dan haka, to haka ne révolution sai an yi cadrer kinta. Sai an yi cadrer kin révolution. To kun ga abin da ya faru yanzu daga baya da Ayatollah Khomeini ya zo, aka kori Amurka, aka kama su, aka yi emprisonner kin su ma, aka je aka yi assiéger kin ambassade kin Amurka da take Iran, aka kamo su, aka musu maɗinɗimi, aka kamo su, aka walakanta Amurkawa, aka kai su kaso a Iran. Lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo, ba tare da bindiga ba, ba tare da komai ba, révolution kin ta yi ƙarfi da kanshi, shi Shah ya tsere, ya bar Iran, ya yi gudun hijira. Kuna ganewa? To abin da suka faru kenan. Mu riƙa karanta tarihi, abin da ya faru kenan, abin da nake gaya muku. To bayan haka, yanzu a lokacin nan sai Amurka da Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa suka taru suka mara ma Saddam Hussein baya dan a zo a ga bayan Iran. Saboda Isra'ila a cimma gurinta na ta yi wannan Grand Israel kin da take so ta yi. Tunda ta ce tun daga wannan gashi da suna, daga Mer Rouge zuwa Fleuve na Euphrates, duka wannan har Saudi Arabia da Madina da Makka duka suka ce wannan Isra'ila ce, saboda in aka ɗauka Madina da Saudi Arabia duka Yahuda sun zamana. A Makka duka akwai su kabiloli na Yahudawa wanda manzan Allah ya yaƙe su sakamakon sun yi ta yunƙurin su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Allah ya umarce shi da ya yi jihadi ya yaƙe su saboda suna nema su ga bayan musulunci, su ga bayan musulmi. Su ne su Banin Nazir, Banu Qainuqa da sauransu. Banu Quraiza duka ga su nan sun zamana a Madina. Amma lokacin da ba su yaƙi manzan Allah ba, manzan Allah bai yaƙe su ba, sun yi cohabiter tare jusqu'à un certain temps. Sai da suka fara ya kashe, suke nema su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin Allah ya umarce shi ya ce ya yaƙe su. Kuna ganewa? Wannan Qur'ani ce nake karanto muku abin da ya faru. Kuma ina kawo muku alaƙar Qur'ani da siyasa ta yau ta duniya. Taw, Allah ya sa mun fahimta. To don haka suka yi yunƙuri, Saudi Arabia da ƙasashen Laraba duka suka kama ma Saddam da Amurka da Isra'ila. Aka shiga yaƙi 1980. Bayan Ayatollah Khomeini ya zo, sai 1988 yaƙin ne ya tsaya. Shekara 8 aka yi duk ƙasashen Laraba da Amurka da Isra'ila don su kawo ƙarshen Iran. To da yake Allah iya tare da Iran, Iran bata faɗi ba. Ka ce duk aƙida su batta da kyau, amma Allah iya nuna mumu sun yi tawakkali da shi, sai Allah ya kare su. To tun daga wannan lokaci Iran, tun daga wancan lokaci Suka fara tanadi na makamai, na neman technology yanda za su iya ƙirƙirar makamai ba sai sun je wani ya saida musu ba. To a lokacin nan ne suka yi amfani da wannan aya ta Qur'ani da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwan lakum. Dan haka suka tashi suka yi amfani da wannan aya ta Allah, suka ƙarfafa kansu a technology, a ƙere-ƙere na makamai, kuma suka gane yadda siyasar ta duniyar suka tafi da irin yadda salo na yaƙi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tarbiyyar da suke bi su ta Sayyidina Ali radiyallahu anhu na kuraji da sauransu, da yanda duka suka ɗauki darasi daga irin yanda yaƙin da shi Sayyidina Ali yake yi. Suka tayi suka yi makamai kuma suka yi proxy proxy ko ina. Iran kin daga ƙarshe aka je aka kashe Saddam tare da Larabawan, kuma aka kashe Saddam. Yanzu daga baya kuma Iran ta kasance ta samu influence a Iraq. Suka je Yemen, aka nemi a je a kai ma Yemen hari, Iran ta kama musu kuma ta samu ɓangare na Yemen. Yemen ta samu power, 'yan Shi'a suka samu power a can, suka samu power a Iraq. Yanzu aka zo Liban suka samu power, suka yi Hezbollah. Yanzu Hamas ahalas sunna ne suke taimaka musu, ba sun ɗauki ba cewa aƙidar mu ba ɗaya bace, amma su musulmi ne, ko da mun samu bambanci na aƙida sun yi Yahudawa, saɓanin Larabawa waɗanda suke cewa sunni ne. Abin da ke faruwa ne a duniya nake gaya muku, siyasar duniya kenan nake muku yanzu. Da alakarta da addini muna fahimta. Sai Allah ya kama masu Iran. To kun ga wannan operation gashi da suna Cyclone, hadda Iran a ciki a gama da ita, amma ba a gama da Iran ba. Amma ƙasashe duka da aka sa yawanci su kuma na Operation Sycamore, ƙasashen nan guda bakwai, kun ga yawanci duka an je an kai musu hari, an kai an hahalaka su. Yanzu a cikin ƙasashen nan bakwai, wacce ce babu matsala a ciki? Wacce ce har yanzu ba su ga ƙarshen ta ba? Iran. Yanzu Iran daga Donald Trump ya hayo, za ku gani kuma hostility sun fara da su da Isra'ila. Ƙarshen ta daga nan za mu tafi almalhama, wanda za a yi wannan Armageddon kin da ake cewa, wanda hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na min ilmi akhir zaman, iya cikin ilimi na ƙarshen duniya abin da zai faru. Musulmi muna karanta wannan babi? A'a, yayi karamci, ba kowane mumbari ba za ka ji wannan bayani na almalhama, na yanda a manzon Allah ya ce in ƙarshen duniya zo ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. A'a, zai wahala ka ji yanda ake warware ma abin dalla dalla a nan. To Allah ya taimaka. To wannan shine, kun ga waɗannan les deux opérations là, opération Cyclone, opération Sycamore. To yanzu wannan opération Sycamore take ta tahiya hal aka zo yanzu aka je aka wargaza Libya. Yanzu daga Libya ne da aka wargaza ta a cikin yunkurin opération Sycamore wannan wadda za ta yi hal Afirka. To ita ce aka yi kirekin su Alka'ida, su Boko Haram, su ISIS, aka ƙara tallafa musu. Su 'yan Lakurawan nan su ma daga nan ne aka yi kirekin su. Su kuma 'yan Lakurawa, France su suka yi former su da sauransu. France, ils ont recruté partout en Afrique, tun daga Central Africa, tun daga wannan abin ne wanda aka ɗauko ma har 'yan Ethiopia an samu waɗanda suke Gine ne. Duk inda suka san akwai Hulani, Hulani suka ɗauko Hulani, suka ce yanzu ils vont utiliser les Peuls et les Touareg da za su ɗauka daga cikin duka waɗannan les tribus là, sai su ce to su ma za a musu ƙasar su, kamar yanda a can suka yi na Larabawa. Kun gani, yanzu sai a je da Kurdawa a ce su ma za a gama su da su da Turkawa. Yanzu kamar yadda suke yi a South Korea da North Korea, kamar yadda ake Ukraine da Rasha, duk haka ne suke yi. To yanzu kun ga waɗannan su Lakurawa, tun daga wannan abin na Libi, to daga nan ne aka fara kirkiro su Lakurawa, wanda horon shi duk ita ta yi recruiting su da Amurka. Suka ce to voilà, yanzu ga su waɗannan mutanen su ne za a babbaza a cikin Afirka, wanda za mu riƙa taimaka ma da makamai kuma da intelligence da sauransu, don mu je mu cimma gurin duka irin waɗansu ajanda kinmu na imperialist, yanda za mu ƙara mamaye su andus, mu sa su kashe kansu tsakaninsu da junansu. In ya so daga baya in sun yi rauni sai mu ida aiki.